Assalamu alaikum mai sauraro. A ci gaba da kawo muku tafsirin karatun Alkur'ani mai girma. A yanzu kuma za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma ne daga nan babban masallacin Juma'a na Alshek Abubakar Basullube Gombe, inda Alshek Umar Uji Basullube Gombe zai fassara mana. Kana Alaramma Malam Tijjani Sheikh Abubakar Basullube Gombe zai ja mana baki. Da yardan Allah, Malam zai ɗaura karatun ne inda muka saya. Wasu bayin Allah da basu so ambaci sunansu ba suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatun. Da fatan Allah ya sanya musu ladan a mizanin kyawawan ayyukansu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da za mu saurara. Mu yi sauraro lafiya.
Duk abin da ka san za ka yi, to ka yi saboda Allah. Wannan aiki shine karɓaɓɓe wanda bai samu shirka, bai samu riya ba ko kaɗan. Amma da zaran ka yi kyauta don, ka yi azumi don, ka yi zakka don, ka san duk kowane aiki ka yi don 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 duniya gaba ɗaya, sai ka gama su duk ba a samu don komai ba. Kamin ya zama ya samu ikilasi, ya zama don Allah. Hatta ita aljanna, ita ma halitta ce. In dai ka yi don aljanna ne, to ashe in Allah ba da aljanna da baraka bauta mishi ba, daga nan ka faɗi. Ita ma wuta, in ka yi don tsoron wuta, don tsoron wuta, to ashe inda Allah ba da wuta da baraka bauta mishi ba, daga nan ka faɗi. To don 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 ɗin nan gaba ɗaya sai ka gama su gaba ɗaya kamin na ya zama don Allah, ya samu ikhlasi. Sannan kuma in ya samu ikhlasi, ya samu mataki sharaɗi na farko. Sauran na biyu, na biyu kuma sai a dubi aikin shi. Aikin ka yi shi akan sunna, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abu ne wanda yake baya kan sunna kwata-kwata? In baya kan sunna, don kana ta da'awan kai mai bin sunna ne, kai mai kaza, kai mai kaza, wannan ka faɗi. Saboda haka wannan shine kashe-kashe na mutane wayanda suke kan hanyar ibada. Ubangiji subhanahu ta'ala ne yake cewa: "Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba", ya saukar akan bawansa kitaba, wannan littafi shine Alqur'ani. Alqur'ani gagara badau, shine na jiya, shine na yau, shine na koda yaushe. Kowane irin doka aka rubuta, in ya kai shekaru dole a yi ƙoƙarin kuskure ta ko kuma a canja ta, amma banda Alƙur'ani. Alƙur'ani yana nan, ya buge ƙarni 14, amma yana nan, shine na jiya, shine na yau. Kowane zamani shine yake daidai da wannan zamani. Wannan littafi shine babban mu'ujiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka sauko gare shi, kuma masu yawa, amma manya-manyan su ne guda uku. Na farko dai, dole ne a yi imani da shi, kuma da kowane littafi wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya saukar. Wannan wajibi. Mumini in bai imani da Alkur'ani ba, to imaninsa banza ne, imaninsa babu inda ya je, ya kafurta. Ubangiji subhanahu ta'ala ke ce: "Amana rasulu ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun." Ma'aiki da ko mumine dukan sun imani da abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya sauko gare shi. Amana rasulu ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. A wata aya Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa: "Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula waktubna ma'a shahidin." Ya Ubangiji, mun imani da abin da ka saukar kuma mun bi manzonka, saboda haka fakatubna ma'a shahidin. Ubangiji, ka rubuta mu, ka sanya mu a cikin shahidai. To Qur'ani dole ne a yi imani da shi, kuma dole ne a kiyaye ladubba da yake cikin na karatun Alqur'ani. Ladubba dai suna da yawa, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Na zahiri ne ka karanta Alƙur'ani lokacin da kana da tsarki, kana cikin tsarki, ya kasance kana cikin tsarki ka yi karatun Alƙur'ani. Ana son ka yi arwalla kamin nan ka yi karatun Alƙur'ani. To kuma ka karanta shi mai kyau, ka rinka fidda lafuzzinsa yadda ya kamata, kuma karanta shi da sauti mai daɗi. Wannan ladubbobi dai duk gabaki ɗaya suna nan, suna da yawa na Alƙur'ani. Haƙƙe na uku shine ka yi aiki da shi, sannan ka ɗabbaƙa shi a jikinka. Ka ɗabbaƙa shi a jikinka, ma'ana ka ɗabbaƙa shi a gaɓoɓinka gabaki ɗaya. Abinda Alƙur'ani ya ce maka wannan abun haramun ne, to ka nisance shi. Abinda Alƙur'ani ya ce maka wannan abun halal ne, to shi kenan, ka riƙe shi. Abinda aka ce maka kar ka yi kaza, to kar ka yi. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan fa Ubangiji ya keɓance muku, ya ce wannan ya riga ya sa katanga, Fala ta'taduha, kada ku kuskura ku tsallaka, to kar ka tsallaka. Ka tsaya iya abin da Alƙur'ani ya gaya maka, ko me za ka yi, ka yi da adalci. Duk abin da za ka yi, ka faɗi yadda Alƙur'ani ya gaya maka ka yi shi. Wani subhanahu ta'ala ke cewa wani hukum bainahum bima anzalallahu wala tabi ahwa'ahum wa hazar an yaftununaka an ba'di ma anzalallahu ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum ba'da dhunubihim wa inna kaseeran minan nasi lafasiqun. Har ya kai ga cewa afa hukumul jahiliyyati yabghun, ai wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinuna. To wannan duka dai komai za ka yi, ka yi da Alƙur'ani. In hukunci, ka yi hukunci da Alƙur'ani. Duk abin da za ka faɗa, ka duba abin da Alƙur'ani ya faɗa maka. A wata aya Ubangiji ke cewa fala rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Duk abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya ga maka wannan abun a Qur'ani ne ko a sunna ne, duk abin da ka ji wannan abun haramun ne, to ka nisance shi. In ka ji kuma wannan abun a yi shi, to ka yi shi. Wannan shine ladubba da Alƙur'ani yake da haƙƙi akan mutane. Nan Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wanda ya saukar da littafi ga bawansa, wa lam yaj'al lahu iwajan, kuma bai sa wani karkata gare shi ba ko kaɗan cikin ma'anoninsa da lafuzzansa duka. Kowa ya ji Alƙur'ani, kowa ya ji Alƙur'ani, dole ne ya san wannan gaskiya ne. Kowa ya ji dole ya gane lalle wannan fa gaskiya ne, sai dai in zai imani ya yi imani, in ma ba zai imani ba, don Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wala tughni lati wal nuzur an alqawmin allazina la yu'minun. Duk mutanen da Ubangiji subhanahu ta'ala bai nufe su da yin imani ba, kowane irin aya suka gani, komin wani irin wa'azi suka ji, ba za su yi imani ba. Wataran Walid ibn Mugira ya saurari, wataran Walid ibn Mugira ya saurari, ya saurara, ya saurara, ya saurara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu har ya ƙarasa karatunsa. Walid ibn Mugira ya ce, to wannan abin da na ji wajen Muhammadu, wannan dai ba maganan mutum ba ne, ɗaya kenan. Sannan kuma wannan ba magana aljani ba ne, ya fi ƙarfin magana aljani. Sannan wannan ba ƙarya ba ce, billahi lazim wannan ya fi ƙarfin ƙarya, ba za a ce ƙarya ba ne. Sannan kuma bayan haka, wannan ba sihiri ba ne, ya fi ƙarfin sihiri. Sannan wannan ba bokanci ba ne, ya fi ƙarfin bokanci. To saboda haka wannan babu wani abu illa magana Allah ne, wannan tabbas gaskiya ne, magana Allah ne. Wannan abun ya sa fa ya tsime, ya tsime, ya tsime, abun ya dame shi. Ya koma gida ya zauna har ya nisanci mutane, baya shiga mutane kwata-kwata, saboda tunanin shi fa ya ji wannan kalma ta Allah cewa abun ya dame shi. Kuma suna daga cikin jigajigan manya-manya waɗanda suke cuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamana ya fita jama'a kawai daga gidansa sai gidansa, duk ya shiga tunani, ya rasa yadda zai yi. Aka yi kwanaki a haka har Ƙuraishawa suka fara magana a gari, suna cewa Walidu fa yanzu kan ya karkata fa, ya karkata fa. Ana faɗin haka, ana faɗin haka, sai Abu Jahal sai ya ji labari. Da ya ji labari shikenan sai ya garzayo, ya zo ya same shi. Da ya zo ya same shi yake ce masa, wai abin da muke ji ana faɗa kan shin gaskiya ne? Ya ce, me kuke ji? Ya ce, mun ji yanzu Ƙuraishawa gaba ɗaya suna maganan cewa wai yanzu kai ka karkata kawai, kai maganan cewa wai yanzu kai ka maganan cewa a'a. Ya ce, Muhammadu miskini, me zan yi a gidansa? Me zai bani in je gidansa? Ya ne gare shi ba komai ba. Ni dai na ji waɗansu kalmomi ne gare shi. Waɗannan kalmomin kuma na tabbata sun fi ƙarfin na mutum, sun fi ƙarfin na aljani, sun fi ƙarfin na kowane irin halitta illa wannan kalima aljani, sun fi ƙarfin na kowane irin halitta illa wannan kalima. Ya ce, to bari in gaya maka, ka zaɓi ɗaya, ko dai ka fita harakan Muhammadu, ko kuma shugabancin da muka baka mu tuɓe ka, mu fitar da kai daga cikinmu, Sannan kuma mu yaƙe ka, ka tabbatar da za mu yaƙe ka. Sai ya ce, to ni yanzu ya zan yi a wayannan kalmomin da na ji, kuma ina tsoron azabar Allah da na ji Muhammadu ne yana faɗa. Sai Abu Jahal ya ce, abu mai sauƙi, ka kafurta da shi, duk zunubin ka gaba ɗaya duk zan ɗauke maka, amma da sharaɗi ka bani raƙumi 100, duk zunubin da ka yi gaba ɗaya, duk zunubin da ka yi gaba ɗaya ni na ɗauke maka. Shi ma zai cuwa-cuwa ya yagi wani abu. To Walidu ya riga ya tsorata, ya ji kalmar Allah, ya ji kalmar Allah ga wanda ya iya faɗinta, ya riga ya tsorata. Nan take sai ya kwashi raƙuma zaɓaɓɓu guda 10 sai ya miƙa mishi. Ya ce, za ka ɗauke min azaban gaba ɗaya? Ya ce, zan ɗauke maka, ka je ka yi mashi an ka biyar da ka dama. Ya ce, zunubi gare shi shi. Walidu ya ɗauki raƙuma guda 10 ya bashi. Shikenan Abu Jahal ya ce masa, to ka je ka yi masha'anka, ka fita harkar Muhammadu, duk zunubin da ka yi gaba ɗaya, duk zunubin da ka yi gaba ɗaya ni na ɗauke maka. Abu Jahal ya gaya mishi haka. Bayan ya ba da goman, ya je ta tunane, ya ta tunane, ya ce, kai, ya za a yi in ta ba da dukiyata a kan kafircewa Muhammadu kuma in yi asara biyu? Shikenan sai bar bashi raƙuman, daga goman bai sake bashi ba. To gare shi ne Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa, a faraitar lazi tawalla wa ada qalilan wa akda. Saboda me yasa? Ya ji ayan Qur'ani, ya ji kuma ga wanda ya iya. Faraitar lazi tawalla, kaga wanda ya juya ya bar imani, da can imani ya fara shigansa, amma yanzu ya juya ya ba da kuma wani abu daga ciki, sannan daga baya kuma ya ƙi ya bar bayarwa. To haka dai Walidu yayi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba, kafurai suna sauraron Alkur'ani, duk wanda ya ji, duk wanda ya ji ya tabbatar daga Allah yake, dole sai dai yake. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka sauko da suratul Najmi, don ita ce farkon wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara karantawa kafurai bayyane, ita ce farko. Amma wanda ya fara bayyana ma kafurai abin nan Qur'ani, shi kuma Abdullahi dan Mas'udi ne. Don a lokacin da sahabbai suka zauna suna tunane, to wai ya za a yi, wa zai fara karanta ma kafurai Alkur'ani? Sai ce a shi zai fara. Sai suka ce, a'a, karka je, kaga mu muna son wanda yake da dangi a cikin gari, wanda in an taso mishi ma danginsa za su kare shi, amma kaga kai baka da komai. Yace a kai, shi fa zai je, Allah zai kare shi. To shine je daban su tun da safe, je yana ta karanta musu, har suka tashi suna saurare, suna cewa wannan wani abu ne, wannan abu ne. Sai ɗaya ce, ai wannan abin da suke ji wajen Muhammadu ne, shine yana faɗa ana. To shine suka kewaye, suka mammare, suka mishi mugun mari, har ya koma abin nan haɓansa duk ta kumbura. Sauran sahabbai suna ce, to kaji abin da muke ji maka tsoron su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara bayyanawa. A lokacin da ya zo ya karanta ta, muminai da kafurai duka suna tare ga baki da a masallacin harami, a nan ya karanta. Da ya karanta ta har ya kai ƙarshe, sai ya yi sujada shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muminai suka yi sujada tare da shi, kafuran ma gaba ɗayan su dukan su gaba ɗaya sai suka yi sujada. Sai dai mutum ɗaya, Umayyah ibn Khalaf, shi yace ina, shi fa ba yadda za a yi abadan har abada duburarsa ta zama ita ce sama da kansa kan ba zai yi ba. Shi kan sai ya damƙi ƙasa, da ya damƙi ƙasa shi kenan sai ya kai a goshinsa haka, sai ya ɗora goshin akan ƙasa haka a tafin hannunsa. To haka dai suke ta sauraren Alƙur'ani kuma suna jin daɗin karatun Alƙur'ani. In muka bi mu wa'annan kissoshi za su iya su ja mana lokaci. Amma dai akwai wata rana shugaban kafurai Abu Jahal shi kansa ya gane garzayawa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nafila a gidansa, ya je ya laɓe ya saurari karatun Alƙur'ani. To wata ran ya garzaya da shi da Abu Sufyan da kuma Akanasu bin Sharik, kowa ya garzaya ya je ya nemi ɗan filinsa ya laɓe yana sauraren Alƙur'ani. In suka fara saurare ba za su iya tafiya ba, ha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nafila kwana nafila har asuba. In asuba ta yi, kamin nan in ya riga in ya gama ya yi addu'a, to kowa sai ya lallaba sai ya gida. Sun kwana su ne kafirin fa, su ne suke cuta masa.
Kuma su suke ƙaryata ayan Allah, kuma su suke cewa boka ne, su suke cewa mahaukaci ne, su suke cewa ƙarya ne, ba daga Allah wannan Qur'ani ya sauko ba. Amma da zaran za a fara nafila, da su ake fara, saboda za su zo su laɓe saurara. Kuma daga nan ba sa iya tafiya saboda daɗin Qur'ani. A har safe suna nan, kowa na kashe da kunnensa. To wata ran sun garzaya, kowa ya ɗan samu filinsa ya laɓe. Manzo Allah sallallahu ya kwana nafila har da asuba yayi addu'a. To da yayi addu'a shikenan, kowa ya ɗan kakkaɓe ƙura zai yi gida. Ko kowa ya ɗan kakkaɓe ƙura zai yi gida. Kowa sassaɗo kawai sai suka gamu da juna. Ha, ina ka fito? A me ya kai ka? A ina ka fito? Sai suka kama tambayan juna. A to kai kuma me ya kawo kai ma me ya kawo ka? Zargin juna. To sai suka yi ma juna wasu ci. To kun ga wawayen Makan nan, in suka ga kaman ku suna zuwa sauraren karatun Muhammadu, to za ku sa su karkata ga baki da su koma wajen Muhammadu. Saboda haka to kar mu sake zuwa, kai kar ka sake zuwa, ni ma kar in sake zuwa, to kai ma kar ka sake zuwa, kai ma kar ka sake zuwa. Suka yi yarjejeniya akan lalle ba za su sake zuwa ba. Kenan washe gari dare yayi, kowa cikin su ba abin da yake tunanin illa karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ce to yanzu ai ba zai yi ba, Muhammadu yana ce yana karatu mai daɗin nan, ban je na saurara, bari zan canja hanya. Kowa ya garzaya ya je ya laɓe. Da ya je ya laɓe shi kenan, so kwana saurare, so kwana saurare, har da asuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a. Kowa ce bari in canja hanya, bari in canja hanya, bari in canja hanya. Can inda suka canja hanya kowa zaga can ma sai suka haɗu. A ka zo? A kai ma ka zo? A to kai ma akai ka zo? To kar mu sake zuwa. To ka ji ko kai kar ka sake zuwa, kai ma kar ka sake. Kun ga wawayen Makan nan fa, in har suka san muna zuwa kamar mu muna zuwa, to za mu sa mutane su karkata wurinsa. Eh to kar mu sake, to kar mu sake. Wa shikenan suka yi yarjejeniya hau ba za su sake ba. So komo so kwanta. Rana na uku dare yana yi, ai babu ƙoshin lafiya in ba an ji sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kowa ce kai gaskiya ba zan iya haƙuri ba, bari in lallaba in sun san ta wani ɓangare a san ta wani ɓangare ba. Kowa za ga bullo ta wani guri ya dan samu inda ya dan laɓe yana saurare. Aka yi haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana nafila, ya kwana nafila, ya kwana nafila har zuwa da asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a. Da ya addu'a shikenan kowa canja hanya. Nan ma da ya addu'a shikenan kowa canja hanya. Nan ma da rip nan kan suka ce to wane baka bari ba, kai ma wane baka bari ba, kai ma wane baka bari ba. To yanzu ba za mu rabu ba sai mun yi alkawari, mun rantse, mun yi alkawari tabba tabba ba za mu sake zuwa ba. To sai da kowa ya rantse, kowa ya ɗauki alkawari tabba ba zai sake zuwa ba. Kamin nan shikenan sai suka rabu. Bayan sun rabu tun da sassafe, shi wannan Aknasu bin Sharik sai ya sammako, da ya sammako sai ya tafi wajen wannan Abbas Sufyanu. Da ya je shi kenan sai kwankwasa masa ƙofa tare da sandar shi, ya kwankwasa masa ƙofa, yake ce masa ya Aba Hanzalata, yace ka bani labari me ra'ayinka ga abin da ka ji, abin da Muhammadu yake karantawa. Sai Abu Sufyanu ya yi shuru, ya yi shuru, ya ce to lalle ya Aba Sa'alabata zan baka labari. Dama laƙabinsa da ake kiransa a cikin gari Abu Sufyan ana ce mishi Abu Hanzalata, Akanasu shi kuma ana ce mishi Abu Sa'alabata, shi kuma Abu Jahal dama manya a cikin gari suna ce mishi Abul Hakam. To shine ya kira shi da wannan sunan, ya ce Abu Sa'alabata zan baka labari, ni in dai tsakani da Allah abinda na ji ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda na ji ga Muhammadu, ni na ji abu wanda yake wani abu ina fahimtansa, wani abu bana fahimtansa, wani abu na san inda ya dosa, wani abu ko ban san inda ya dosa ba, kuma ba a maganan daɗin da na ji. Sai ya ce eh lalle ni ma da na ji. Sai ya ce eh lalle ni ma da na ji. Sai ya ce eh lalle ni ma na rantse da abin da ka rantse, lalle ni haka na rantse da abin da ka rantse, lalle inda ka jiyo karatun da ka jiyo wajen Muhammadu nan. Ya ce eh ni kan ai babu abin da na ji illa kawai surutai ne kawai, wanda kawai mun yi jayayya da suwa da suwa ne, menene menene gashi nan dai kawai abubuwa dai kawai da menene menene gashi nan dai kawai Abubuwa dai kawai da ba a gane kansu su ne kawai ni ne ta ji a'a wani hash ni dai duk ban ji abinda ba abinda za mu imani da shi ba ne wannan, ba za mu gaskanta shi ko ba za mu imani da shi ba. Kenan sai ya fita batun, sai ya ce baka faɗi gaskiya ba. Kamin nan suka fita, mu takaita magana, haka dai suke in sun suka fita, mu takaita magana, haka dai suke in sun saurani, babu wani karkata da yake cikinsa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala anan yake cewa alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata ga Allah allazi anzala ala abdihi alkitab, da ya saukar da littafi, ala abdihi, bisa ga bawansa manzon Allah sallallahu da littafi, ala abdihi, bisa ga bawansa manzon Allah sallallahu da littafi, ala abdihi, bisa ga bawansa manzon Allah sallallahu ba bai sa bani ba, bai sa wani damuwa a cikin Alkur'ani ba ko kaɗan, bai sa wani damuwa a cikin Alkur'ani ba ko kaɗan.
قيما لينذر بأسا شديدا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Na'am, qayyiman liyunzira ba'san shadidan minhu min ladunhu wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa qayyiman, kuma shi Qur'ani Ubangiji ya sanya shi ba wani karkata, ba wani komi, qayyiman, madaidaici, daidaitacce, daidaitacce wanda baya da wani matsala ko kaɗan, babu wani karkata. Ba don koyi ba Ubangiji sanya shi haka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yayi gargaɗi da shi, domin ya tsoratar da kafurai, yayi gargaɗi, ya gaya masu in fa ba su yi imani ba ga abin da zai afku gare su, ya gaya masu, ya yi masu gargaɗin basan shadidan, azaba mai tsanani, min ladunhu, da gare shi, min ladunhu, da gare shi. To saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bashiran wa nazira, mai gargaɗi ne, sannan kuma mai albishir ne. To anan su kafurai ya masu gargaɗi da azaba mai tsanani min ladunhu, wanda take daga gare shi. A wayanda suke da abin nan ilimi na ma'arifa, suke da abin nan ilimi na ma'arifa, za su fahimci nan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce min ladunhu, saboda azaba ne mai tsanani, ya ce min ladunhu, an sa hijabi a tsakani, amma bai ce dunna wa allamnahu min ladunna ilma, daggare mu, wancan ko min ladunhu, daggare shi. Saboda Ubangiji subhanahu ta'ala a wani aya ke cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna. Wa'annan su kafurai an sha makance tsakaninsu ubangijinsu, an sa hijabi. To ba azaba ba za ta auku ba sai tare da hijabi tsakanin bawa da ubangijinsa. To wannan da yake azaba ne, kaji ya ce milladunhu, milladunhu. Wancan kuma da yake rahama ne, ilimi ne, wa allamnahu milladunna, milladunna, milladunhu, milladunna. To daga nan za ka gane bambancin wancan azaba ne, azaba kuma dole sai ta haɗu da hijabi. Hijabi shine asalin azaba wadda take tsakanin bawa da ubangijinsa. Ubangiji ba zai maka azaba ba sai ya sa hijabi tsakaninka da shi. Innahu an rabbihim yawma idhin mahjubun, thumma innahu lasalul jahim. Sannan tabbas za su ɗanɗashi wuta. Saboda me yasa? Saboda an sha maka shi tsakaninsu da ubangijinsu. Anan Ubangiji yake cewa liyunzira basan shadidan min ladunhu, domin ya gargaɗi mutane da azaba mai tsanani min ladunhu, wanda take da gare shi, shi Ubangiji. Narul lahil muqada allati tabdalu ala lafida innaha alaihim musada. Wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Kuma yayi ma mutane muminai, ya masu albishir, wa'annan wa'anda suke yin imani kuma suke aikata kyakkyawan aiki, ya gaya masu anna lahum ajran hasana, suna da lada wanda yake kyakkyawa, ya masu albishir da shi.
ماكثين فيه.
Ya masu albishir da shi.
ماكثين فيه.
Kuma suna zama fihi, a cikinsa, abadan, har abada, ba sa fita, suna zama har abada. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladansa. Abinda kuma muka kuskure, Ubangiji Allah ya fi mana.
Allah kawo zaman lafiya a ƙasashen mu, ƙasashen musulunci mana. Allah kawo zaman lafiya a ƙasashen mu, ƙasashen musulunci. Manoma, Ubangiji Allah taimake su. Allah ba da damana mai albarka. Makiya, Allah taimake su. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara masu. Allah ta damu da salami. Masu neman halaliyansu, Ubangiji Allah ba su. Masu neman ilimi, Ubangiji Allah ba su. Allah ta damu da salam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahu Akbar.